Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Duniya ina za ki da mu? A wannan bidiyo ne za ku saurari yadda wata yarinya ta bayyana cewa mahaifinta ya mata fyaɗe, sannan daga baya kuma ya antaya ta, ya kore ta daga gidan nashi. Allah sauwaƙe al'amura, kuma Allah ƙara gyara mana al'umma, ba don halinmu ko don aikinmu ba.
Aisha Abubakar. Na kawo ƙara akan babana akan ya ansa min yarinya saboda na haihu a waje.
Ya ansa maki yarinya?
Eh, ya sa ta a Ghana Must Go, ya fita da ita da daddare. Ban san kuma inda ya kai ta ba.
To amma tun farko me ya faru da ke?
Tun farko na fara ina zuwa makaranta ne, babanmu yana zargina da cewa ina bin maza, kuma ni alhalin tsakanina da Allah babu wanda nake bi. In na dawo daga makaranta ya fara dukana, yana taɓa nonona, yana cewa gashi gashi nonuwana duk sun zube, ina bin maza ne. In gaya mishi gaskiya na ƙi na gaya mishi, ni kuma na san gaskiya na kenan, ba wanda nake bi. Yana ta dai dukana, da zai dake ni sai ya ce in tuɓe kayana. Ya sa ni na kwanta, ya ce matan shi ta bashi barkono. Ta ce ba ta da barkono wanda aka daka, sai ya ansa wanda ba a daka ba ya daddaka da kanshi, ya ce in kwanta, ya sa min barkonon, sai shi ma ya yi amfani da ni.
Shi mahaifin naki ya amfani da ke?
Eh.
To daga nan kuma sai aka
Shine ni kuma saboda dukan da yake mun na fara barin gida, ina zuwa gurin yayyin mamana da kuma gurin mamana. Su kuma suna jin tsoron babanmu, ba za su iya riƙe ni ba. Ni kuma a haka har na je gurin yayan maman shi na zauna. A haka har muka shiga kotu da ni da ita, da ni da shi, ya kai sammaci akan saboda ta riƙe ni. Daga ƙarshe kuma ya dawo ya ce ya ban mata ni, amma ba shi, ba ni ba ita, ba ni ba shi har abada, ko da ya mutu kada in sake in zo kan gawan shi, kuma ko ba ni da gado a gurare, ba ni da gado a tare da shi. Kuma yana tunanin ma an mishi canjin yarinya, ni ba jinin shi bane ba.
To kotu ta tabbatar a lokacin, kotu ta tabbatar da an ba ita wancan matan da kika je wurinta?
Sai dai ɗaya daga cikinsu, saboda ranar alƙali bai zo ba. Sai dai ɗaya daga cikinsu da yake ɗaya yake a gurin ita matan da aka bani, da aka bata a gurina.
Da shi aka yi magana a ranar?
Eh, da shi aka yi magana a gurin a ranar.
Cewar an ban mata?
An ban mata ne, eh.
To Sai me ya faru?
Ta riƙe ni. Sai na ji suna magana da shi da kakana da ƙanwan babanmu, tana cewa za shi da kanshi zai zo ya kashe ni. Ni kuma na ji tsoro saboda washe gari za ta je Kano. Ni kuma na ji tsoro na bar gidan. Na je gurin mamana, mamana ta ce ita ba za ta iya riƙe ni ba. Ni kuma a haka na rasa wanda zai riƙe ni, har na samu gurin namiji na fara zuwa, na ke zaune a gurin shi.
Ma'ana saurayinki kenan?
Eh.
To ai kin yi bayanin cewar saurayin kun haɗu da shi ne a gidan biki ko?
Eh.
To sai aka yi ɗauka?
Da muka haɗu da shi ya nuna yana so na, ni kuma na amince mishi. Muka zauna tare da ni da shi, muke zaune a ɗaki ɗaya.
Kuke kwana kuke tashi?
Eh.
To daga nan kin yi mana bayanin cewar kun ɗan je wani wuri ma ko da kuɗin ku ya ƙare a nan?
Eh, mun tashi a nan gidan da kuɗin mu ya ƙare, muka tashi a nan gidan. Da muka tashi a nan gidan muka je nan hayi. Da muka je hayi, ya samu abokin shi ya gaya mishi, abokin shi ya ban mana ɗakin muna zaune a tare. Kuɗin ɗakin ya ƙare. Da kuɗin ɗakin ya ƙare, mu kuma muka je Abuja wurin ogan shi. Da muka je wurin ogan shi, ogan shi ya bamu gurin zama, muna zaune a haka har muka dawo nan Kaduna. Da muka dawo Kaduna muka kama ɗaki. Da muka kama ɗaki, babanmu ya sa aka kama mu, ya sa su mato suka kama mu. Da suka kama ni, aka sa aka zo aka rufe ni a gurin 'yan sanda ne wajen Na wuce sati ɗaya ina zaune a gurin su, bai zo ya anshe ni ba, suka gaji ma har suka sake ni. Da suka sake ni shine sai suka kira shi a waya, sai gashi ya zo cikin dare. Da ya zo cikin dare shine ya zo ya ɗauke ni. Da ya ɗauke ni yake ikirarin da cewa zai kashe ni, zai kashe ni. Ni kuma nake jin tsoron cewa kashe ni nan da zai yi, wanda in bar mishi gidan kawai na tafi na ƙyale shi. Na koma shi gurin Bello. Da na je gurin Bello muka kama ɗaki. Da muka kama ɗaki haka har na samu ciki na haihu.
To da kika haihu kuma kin ce mun kun ɗan kun ƙara kama ɗaki kun haihu, da kuɗin ya ƙare. Shi Bello kuɗi bai ƙare ba, ya zagaya wurin mai gidan ya anshi kuɗin shi ko?
Eh, kuɗin bai ƙare ba, shi Bellon ya je ya ansa kuɗin ɗakin, ni ban sani ba. Sai mai gidan ne yake ya zo ya gaya mun daga baya. Da ya zo ya gaya mun, ni kuma bayan da zan je na samu babanmu na kira shi na gaya mishi. Da na gaya mishi sai ya ce to in dawo gida, amma ba zan dawo mishi da yarinya ba. Yarinya watan ta nawa? Na ce yarinya watan ta 2 da wani abu. Ni kuma na samu ƙanwan shi na kira ta a waya, ta ce eh to in zo. In zo babanmu ya ce in dawo babu abin da zai mu. Ni kuma sai na je wurin su Oga Matu na gaya musu su raka ni, suka ce to in sun raka ni su a matsayin me suke a gurina. Sai na ce to tunda haka, sai suka ce min to tunda haka ne in samu wasu a 'yan uwanmu. Sai na samu ƙanwar babanmu na kira ta, sai ta ce min to in zo. Na zo muka yi magana da ita, ta ce to in je gida babanmu ba abin da zai mu. Ni kuma ina jin tsoro, na zo na samu su Oga Matu, ya sa 'yan aikin shi suka je gurin babanmu suka yi mishi magana, ya ce babu damuwa in dawo gida ba abin da zai mu. Ni kuma suka sa ni a mashin, ban ma san sun biyo ni ba a baya. Na je gida, da na je gida babanmu ya kulle ni, sai da na yi kwana 35 a ɗaki sannan na samu na ɓalla hundo na gudu. Kafin in gudo ne babanmu ya anshi yarinyan, ya zo ya anshe ta da daddare, ya ce in shirya mishi wannan tsinannen yarinyan, in shirya mishi tsinannen yarinyan nan. Na shirya mishi ita, ya ce in sa ta a Ghana must go. Na sa ta a Ghana must go da kayanta, ya fita da ita. Ya dawo ya same ni a zaune akan kujera, sai ya fara zagi na. A nan ne nake kwanciya, a nan ne nake kwanciya. In ya dawo ya same ni na kwanta a nan gurin sai ya ci ubana. Ni me ya ko? Sai na ce mishi a'a, ina ta dai bashi haƙuri, ina bashi haƙuri. Washe gari da safe na maman shi da ta fito daga bayi na gaya mata, na ce mama, babana ya anshi yarinyan. Da ya anshi yarinyan sai ta fara salati, tana fara salati sai ta ajiye butan sai ta wuce tana kuka. Sai da babanmu ya dawo sai ta ce mishi me yasa, ina ya kai yarinyan? Sai bai gaya mata yanda ya kai yarinyan ba. Sai ya je ya ɗauko bulala ya fara, ya zo ya buɗe ni ya fara duka na. Sai na ce ni ba ni na gaya mata ba. Sai ya ga bulalan da yake duka na ya mishi ƙarami, sai ya je ya canza ya ɗauko bulala babba ya fara duka na har ya fasa min kai. Sai na shafa kaina na ga jini, sai na fara ihu. Sai kafin kakanmu ta zo zai taka min ciki, sai na ihu, sai kakanmu sai ta ji. Daman kuma ta taho za ta kawo min abinci, sai ta fara kuka tana ta salati. Sai ta buɗe bayi a ɗakin da nake, sai ta buɗe bayi sai ta ga ba yarinyar, sai ta jawo kayana ta ga ba yarinyar, ta ce in gaya mata yanda muka kai yarinyar, in ba ka ba za ta shaƙe ni. In gaya mata yanda muka kai yarinyar. Sai na ce mata ni wallahi ban san yanda aka kai yarinyar ba. Tana ta yawo, tana yawo, tana kuka. Sai yana ce maman shi dan Allah ji yanda take yi, ji yanda kike yi, ji yanda kike yi ta kan wata tsinanniyar yarinya. Sai ta ce ka sani ko Allah shi kenan kwan da ya bata shi yasa take riƙe da ita. Shi sai ya ce in kwan da Allah ya bata kenan to ina ruwan shi. Sai ya ce to yarinya bata isa yaye ba, ka je ka raba ta da yarinya, ka san wahalan da za ta sha. Sai ya ce in ma mutuwa ne ta daɗe bata mutu ba, ta daɗe bata sha wuyan ba. Sai ya ce kuma wallahi tallahi shi shine ajalina, Shi shine ajalina, wallahi tallahi sai ya kashe ni a gidan nan. Sai maman shi sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ka kashe ta wallahi baban gida gwanda ka buɗe ta ta bar gidan nan, duk inda za ta je ta je." Shine sai ya ce mata ta tashi ta fita ta bashi guri, shi zai kulle ƙofa. Ya kulle, sai dai ya zo ya zage ni, zagin yau daban, dukan yau daban. Ni kuma na ga ba zan iya ba, kuma na kasa jurewa, ina ta kuka akan ban san yadda ya kai yarinyan ba. Kuma ni har ga Allah, da dai ga ta hanyar da aka samu yarinya, amma ina son abuna. Ni yanzu ban san yadda zan yi.
To yanzu ga shi kin kawo ƙara Riga 'Yanci International ko? Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Me kike son wannan ƙungiya taimaki?
Ina so ta taimake ni, ta ansan min ya ta kira babana, ta ansan min yarinya na, kuma a raba ni da babana, tunda dama tun farko ya ce ba ni ba shi, ni ma kuma wallahi tallahi ba na san shi, ko ganin shi ma har ga Allah ina ɓoye ma Allah ba, ina ɓoye muku ba zan ɓoye ma Allah ba, har ga Allah ba na son ganin shi, duk da dai mahaifina ne, amma ba na son ganin shi. Ina so don Allah wannan ƙungiya ta taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ta, ta ƙwato min 'yanci na, ta raba ni da shi, ta ansan min yarinya na. Kuma ina so don Allah don Annabi ta yi min aure.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka.